Sun sake yin wani taro kuma Kaduna. Ina ga kan mu kai saukan nan sai sun yi taro 1000 hala.
To lalle.
Sun sake yin wani taro kuma gangami na gaske kuma Kaduna aka ƙara yin shi. Wai shi taron mene ne manufar shi? Shine ya za a yi a magance masu cewa Ƙur'ani kaɗai. Yanzu haka suna can cikin taron. Bari ku ji wani abu daga cikin abin da suka tattauna na taron.
Na'am.
Ai tare da mutanen makin shi duk inda suka je suka tsugunna muna nan tare da.
Gaskiya ne.
Bismillah.
Kazalika abubuwa da ake ƙoƙari a yi a ruguza abin da yake shine asalin addini, wato cewa Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne asalin abin da ake tabbatar da shari'a. Waɗanda suke cewa Alkur'ani zalla suke ware sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole a fuskanci yadda za a maganta irin wannan fitina da ta danno kai a cikin al'umma.
Kaji Qur'ani shine fitina. Yanzu shi wannan littafi kenan littafin fitina ne shi Alqur'ani. To ina kuma littafin natsuwa da kwanciyar hankali shi kuma? Kenan yanzu Allah shi ya sabkar da fitina kenan.
Gaskiya ne.
Tunda dai ka ce Qur'ani zalla kuma sai ka ce za a magance wannan fitina.
Haka suke
To ka san abin mamaki? Shi wannan dattijon da ya wannan bayanin, asalin shi kuma tsohon dan Shi'a ne.
To.
Idan ma baka yarda da bayani ba, je ka Chat GPT ka bincika, za a gani asali daga Shi'a yake, shine sai ya transfer daga Shi'a ya dawo Ahlus Sunna. To zan tambaye ka dan Allah, su Ahlus Sunna ba wa'azi suka yi ba har Allah ya sa ka ji wa'azin su ka fahimci Shi'a ba daidai ba ne, Ahlus Sunna ne daidai, ka ci wannan albarkaci sai ka dawo Ahlus Sunna?
Ƙwarai ko.
Yanzu su Ahlus Sunna su suna da yanci su yi wa'azi su bayyana manufofin su, haka ba Shi'a ka dawo nasu. Mu ne kawai bamu da yanci mu bayyana namu manufan. Kuma shi wannan dattijon da ka gani, abin da yasa ba zan fangare shi ba, yana da mutunci, yana da kima, bai hoye shiga irin wannan hayaniyar ba. Na san ɗauka alhakin shi aka kawai aka jawo shi cikin wannan abu.
Gaskiya ne.
Amma in ka duba wa'azuzzukan shi, tsakanina da Allah, ba wai fitinanne ne mai jawo ce ku ce ko mai yin maganganu, bai saba cin mutunci ba. Kuma baka isa ka ce mai jahili ba. Duk ɓangarorin nan guda biyu yana da ilimi, yana da ilimin addini, yana da ilimin zamani, kuma bai shiga cikin hauragiya.
Gaskiya ne.
Abin da zai hana in mangare shi kenan. Amma kawai dai tambayar da zan yi mashi, shin wai ya aka su Ahlus Sunna suke da damar bayyana ra'ayinsu har suka yi ma bayani ka gamsu ka fasa shi'ar da kake yi ka dawo cikin Ahlus Sunna, mu kuma bamu da dama mu bayyana mu kuma tamu aqide? Shine nake so in gane yadda aka yi wannan abu ya zama haka nan.
Akwai alamar tambaya.
Yanzu ku kuna nufin yanzu kun taru ne Kaduna saboda ku gaya ma hukuma ta daina amfani da constitution kwata-kwata, da constitution shi ya bada cewa kowa ya yi abin da ya fahimta inda ba zai tada hankali ba. To yanzu kuna so ku ce tsarin nan na constitution bai yi ba, su hukuma su aje constitution su ɗauki Bukhari da Muslim su riƙa hukunci da shi? Abin da ya tara ku kenan Kaduna? Kuna so a fasa aiki da constitution? Shin ya aka yi constitution ya ba kowane dama ya yi yancin abin da ya fahimta na addini banda ya haya masa saka? Ni ban san dalili ba. Cikin 'yan Najeriya, duk duniya ne ban taɓa yin wani ɗan uwa ma a wata ƙasa ba, ko zuwa bai taɓa ya je zanna wani wuri ba, banda ɗan uwa ma da ya taɓa zuwa wata ƙasa ya zanna sai Najeriya.
Gaskiya ne.
Idan ka ga ɗan uwa na a wata ƙasa, makaranta ya je, in ya gama karatu kuma dawowa zai. To ya aka yi ni ban da yancin in bayyana, amma ita Ahlus Sunna tana da ikon ta bayyana haka ba shi'ar da kake yi ka dawo cikin su, amma ni kuma ban da wannan ikon? To yanzu abin da ya kamata sai ku je ku ga ma hukuma ku ce bata iya ba, yanzu ta daina amfani da constitution, ga Bukhari da Muslim a sa su can cikin office a riƙa aiki da su.
Haka yake.
Abin da ya kamata kenan, abin da kuke so ku ce ma hukuma da suke aiki da constitution, constitution da ya ce kowa ya je ya yi nashi, to ba daidai ba ne. Kai ho wannan bayanin da kake kan wannan aqidar da kake, constitution bai baka wannan yancin haka kake wannan bayanin.
Ƙwarai ko.
Dan wannan littattafan kai da kai imani da su ba su ne hukuma ta yi recommending akan su ne littattafan ƙasar nan ba.
Ƙwarai ko.
Eh?
Haka yake.
Yanci ne kawai aka baka aka ce kai naka. Amma wai ni abin da nake mamaki, ya akai kake so ka yi amfani da yancin ka ka hana ma wani nashi yancin?
Wannan shine gaskiya.
Ya kamata a binciki wannan magana. To alaramma, mafita ɗaya ce. Billahi azimi za ta yi ma wannan ƙasa aiki.
Gaskiya ne.
Abin da ke faruwa shine, tun da yanzu su masu ƙarya sunna nasu da ya kato bara ya taɓa janibin manzon Allah, sun yadda ga baki ɗaya su babbake su bashi kariya.
Ko bai da gaskiya.
Amma in na wani ɓangare ya yi, su kuma su zo su haɗa kai su san yadda suka yi aka hukunta shi.
Ƙwarai ko.
Amma in nasu ya, tunda har shugabansu ya fito ya ce ra'ayin wannan mutumin ya goyi bayan shi, maimakon tunda abin nan ya shafi manzon Allah.
Ya zama sun ja mashi kunne, sun nuna abun da ya yi kuskure ne, ya kamata a ja mashi kunne tun da abun nan na manzon Allah ne, sai suka nuna su sun zaɓe shi akan manzon Allah. To Allah ramma, muna da ajanda mu kuwa.
Gaskiya ne.
Ƙasan nan muna da Muhammadawa, muna da mutanen ɗariƙa, Muhammadawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba yadda za a yi su zaɓi wani abu su ban manzon Allah.
Gaskiya ne.
Muna da 'yan Shi'a, Muhammadawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Babu yadda za a yi su zaɓi wani abu su bar manzon Allah. Muna da 'yan Ƙadiriya, Muhammadawa ne, ba su girmama wani abu a duniya akan manzon Allah. Muna da 'yan Ashabul Kahfi, gabaki ɗayansu Muhammadawa ne, ba su girmama kowa akan mi? Akan manzon Allah. Kuma duk daga cikinsu dama ba mai kafirta kowa, iyaka kowa da abin da ya fahimta yake tafiya kan aƙida shi. To gabaki ɗayanmu da yadda Allah za mu haɗa kanmu, mu kuma muna ɓangaren manzon Allah, su kuma su riƙe ɓangaren mutumin su tunda sun zaɓe shi akan manzon Allah.
Haka ne.
Wannan kawai shine ajandan mu.
Tabbas.
Za mu yi babban kam kawai na tafiya ga baki ɗaya, duk wani mabiyin Annabi Muhammad yana ciki. Su kuma tunda za su iya zaɓen nasu akan manzon Allah, to su je su riƙe nasu, mu kuma mu riƙe manzon Allah.
Gaskiya ne.
Wannan kawai shine matsayin mu. Akwai Muhammadawa har wanda bai kowace aƙida, duk inda ka gan shi masoyin manzon Allah ne. In dai yana sallah to masoyin manzon Allah ne.
Gaskiya ne.
To gabaki ɗaya yana cikin wannan babbar jikkai cikin yadda Allah.
Insha Allah.
Ina fata an gane.
Insha Allah.
Saboda haka su kuma dama suke da aƙida kafirta kowa, duk wanda bai nasu sunan shi kafiri. To wannan taron ina tabbatar muku ku ci gaba da yin shi. Wai ba in kun gama taron sai ku rubuta takarda ku ba da a matsayin cewa ga sakamakon taron da kuka yi ba. Da wannan takarda da wadda aka kunsa tsire, wallahi ba ta da bambanci.
Gaskiya ne.
Ina tabbatar muku kusan wannan ƙasar nan da constitution ake aiki. Constitution ya baya haya masa suka dama da duk wani ɗan Najeriya ya yi abin da ya fahimta kuma ya bayyana abin da ya fahimta, matukan ba zai tada hankali ba.
Ƙwarai kuwa.
To tun da nike duniya ta hanyar wa'azi ban taɓa tsinkulin kowa ba.
Gaskiya ne.
Kuma a filin wa'azi na ma ban tsammanin cinnaka ya ciji wani tun da nike wa'azi.
Gaskiya ne.
In kuma Allah ya sa akwai cinnakan da ya taɓa cije wani, shi ma ya yahe man. Ban taɓa da fitina ba.
Cinnakan na Allah ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan yanzu matsayin mu kenan alarama.
Insha Allah.
Duk wani da ka sani za mu tattaro da yadda Allah. Bangaren ɗariƙa Ƙadiriya, a Tijjaniya, Ashabul Kahfi, mutanen Shi'a, sauran al'umma ma da ba su danganta kansu ga ko ina ba, mu ga baki ɗaya Muhammadawa ne, masoya manzon Allah ne. Saboda haka su tun da yanzu sun ware nasu, sun yarda duk abin da zai mai manzon Allah, har suka yi to suka ce wai su ma kan wannan abun suke. Kaji wa?
Ƙwarai ku.
Amma su sun iya wasu tattaru in na wani yayi fa, su tattaru a ce a cutar da shi.
Gaskiya ne.
Maimakon shi wannan, tun da ka yarda cewa wannan abun yana da alaka da manzon Allah, to ya zaka fifita shi, shi dan uwanka akan manzon Allah? Ka ba wani ƙofa fa yayi. Maimakon ku jawo hankalin ku, ku yi mashi nuni, ku ce a'a, to wannan abu ya kamata ka gyara lafazinka daga yau, amma ka hito ka ce wai kai wannan abun da yayi kana kan shi. Eh?
Ko laifi ne.
Eh, to ina tabbatar muku ƙasar nan za ku gane shayi ruwa ne.
Gaskiya ne.
Wallahi azimi muna da ajanda, za ku gane shayi ruwa ne. Kaf al'umma mu masoya manzon Allah za mu yi katon kam na Muhammadawa.
Insha Allah.
Mu yi tahiya guda, kowa da irin fahimta.